Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnan jihar Sokoto ya bayar da umarnin biyan ma'aikatan jihar albashin watan Yuni mai kamawa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu na amfani da talauci a matsayin makamin juya 'yan ƙasar ta. Tsohon ministan sadarwa Isa wato Farfesa Isa Ali Pantami ya miƙa saƙon jaje bisa mutuwar mutane da aka samu a yayin ambaliyar ruwa a Naija. A dai can jihar Neja, hukumar bayar da agajin gaggawa ce ta Nejan ta ce ya zuwa yanzu mutane sama da 100 ne suka rasa rayukansu a ambaliyar ruwan da aka samu a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Asabar 4 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Mayu shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya bayar da umarnin biyan ma'aikatan jihar albashinsu na watan Yuni mai kamawa. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan Abubakar Bawa ya fitar. Sanarwar ta ce gwamnan ya amince da biyan albashin ma'aikatan na watan Yuni ne domin ganin sun gudanar da bukukuwan sallah babba da ke tafe cikin walwala da jin daɗi. Bawa ya bayyana cewa za a fara biyan ma'aikatan albashin ne a ranar Litinin da ta kasance 2 ga watan na Yuni. A cewar sa, gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin gwamna Ahmad Aliyu ta mayar da hankali ne wajen ganin ta tabbatar da walwala da jin daɗin ma'aikatan jihar ta a koda yaushe. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu na amfani da talauci a matsayin makamin da take sarrafa 'yan ƙasar ta. Alhaji Atiku ya bayyana hakan ne a yau Asabar a gurin bikin ranar zagayowar haihuwar tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi bisa cikarsa shekaru 60 a duniya, inda ya yi jawabi mai taken amfani da talauci a Najeriya. A cewar Atiku, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu na yin amfani da matsalar tattalin arziki domin juya 'yan ƙasarta, yana mai bayyana cewa hakan ne ke nuni da cewa gwamnatin na amfani da talauci a matsayin sanya 'yan ƙasarta a cikin wani hali. Atiku ya ƙara da cewa a halin yanzu an samu sauye-sauye masu tarin yawa, inda ya nuni da cewa a lokacin da yana ƙuruciya a lokacin Kano na da tarin arziki, yana mai cewa ko kaɗan ba a samun ganin mutanen da ba su da muhallai. Alhaji Atiku ya ce sai dai a yanzu lamarin ya sauya duba da yadda talauci da rashin tsaro suka kai ga mutane na kwana a kan tituna har ma da ƙarƙashin gada a cikin garin, inda ya ce an baiwa wata hukuma a Kano umarnin wadda ke da alhakin taimakawa irin waɗannan umarnin dakatar da ayyukanta. A don haka Atiku ya ce ba za su sanya idanu ba su bari ana amfani da talauci a matsayin makamin azabtar da 'yan ƙasa duba da haɗin gwiwar da suke yi ta yin haɗaka. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa a watan Agusta da Yunin shekarar 2026 za a gudanar da zaɓukan jihohin Osun da Ekiti. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a jiya Juma'a ta ce shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya tabbatar da hakan a gurin rantsar da sabbin kwamishinonin zaɓe shida a birnin tarayya Abuja. Sanarwar ta ce tuni hukumar ta kammala shirin gudanar da zaɓukan cike gurbi da wato na 'yan majalisun dokoki na ƙasa da kuma na jihohi domin cike giɓin da ke akwai. INEC ta ce zaɓen gwamnan jihar Ekiti za a gudanar da shi ne a ranar 20 ga watan Yunin shekarar 2026 mai kamawa, yayin da kuma zaɓen gwamnan jihar Osun za a gudanar da shi a ranar 8 ga watan Agustan 2026.
Shugaban hukumar ya ce ai wato jam'iyyun da za su fara gudanar da zaɓukan fidda gwani a jihar Ekiti za su fara ne daga ranar 20 ga watan Oktoba zuwa ranar 10 ga watan Nuwamban shekarar nan da muke ciki. Inda kuma za su aike da sunayen 'yan takararsu zuwa ga shafin yanar gizo na hukumar kafin ranar 22 ga watan Disamban 2025. Sannan kuma a jihar Osun za su fara zaɓukan fidda gwani a ranar 24 ga watan Nuwamba zuwa ranar 15 ga watan Disamban shekarar nan. Inda kuma hukumar za ta rufe shafin aike da sunayen 'yan takara a ranar 9 ga watan Fabrairun 2026. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirin da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Tsohon ministan sadarwa Farfesa wato Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya miƙa saƙon ta'aziyya bisa rasuwar mutane sama da 100 da aka samu a yayin ambaliyar ruwa da ta afku a jihar Niger. Farfesa Pantami ya bayyana hakan ne a cikin wani sanarwa da ya fitar a yau Asabar. Pantami ya buƙaci gwamnatin tarayya da kuma na jihohi wato da gwamnatocin jihohi har ma da kamfanoni da su tallafa wa waɗanda lamarin ya shafa. Farfesa Pantami ya kuma miƙa saƙon jaje ga mazauna ƙaramar hukumar bisa faruwar lamarin. Lamarin ya kuma yi wato sannan malamin ya kuma yi addu'ar neman gafara da rahama ga waɗanda suka rasa rayukansu a yayin ambaliyar. A nan kuma hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Nema NSEMA ta ce ya zuwa yanzu adadin mutanen da suka rasa rayukansu a ambaliyar ruwa da aka samu a ƙaramar hukumar Mokwa ta jihar ya kai mutane 151. A wata sanarwa da babban daraktan hukumar Ibrahim Hussein ya fitar a yau Asabar, ya ce mutane wato 3,018 ne suka rasa muhallansu yayin da kuma wasu suka jikkata. Hussein ya ce ambaliyar ta ƙaramar hukumar ta Mokwa ya shafi magidanta 503 da kuma gidaje 265. Ibtila'in ambaliyar dai ya shafi yankunan Tiffin Maza da Unguwar Hausa da ke ƙaramar hukumar ta Mokwa a jihar. Ya ce har yanzu jami'an hukumar na ci gaba da gudanar da aikin ceto a yankunan da lamarin ya shafa. A nan kuma jami'an sojin Najeriya a jihar Filato sun samu nasarar kama wani da ake zargi ɗan bindiga ne a cikin ƙaramar hukumar Bassa ta jihar.
Jami'an sun samu nasarar ne a jiya Juma'a a wani sumame da suka kai a ƙaramar hukumar. A yayin sumamen, sojojin sun gano wani guri da ɗan ta'addan ke ajiyar makamai, inda aka gano bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da harsasai 26 da kuɗaɗe da dai sauransu. A binciken da jami'an suka gudanar, sun gano cewa wanda ake zargi na da alaƙa da wata ƙungiya da ke aikata manyan laifuka. Binciken ya bayyana cewa a ranar 27 ga watan nan na Mayu da muke bankwana da shi, ƙungiyar ita ce ke da alhakin hallaka wani makiyayi tare da satar shanu 1,250 a ƙauyukan Tumburum da ke ƙaramar hukumar Riyom ta jihar. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.